Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwan da suke addabar al'umma, yake kuma nemo muku mafita a bisa doron ilimi. Kamar kullum kuna tare da ni Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai mashahurin malamin mu, Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Malama Hafsa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, ai ku ne da ƙoƙari, kullum ana ta ɗawainiya da al'umma.
Eh, muna ƙoƙari tunda muna sayan shinkafa, alhamdulillah.
To Allah dai ya yaye mana wannan tsada ta shinkafa ko malam ya daina kiranta.
Amin. Ai Malama Hafsa, abu ne sai addu'a kawai.
To ai malam, shi yasa yanzu muke ta murna mu mata. An ɗan toshe wata kafa ta wasu abubuwa da ba a cika so ba.
Na gane. Wato dai tana supporting ɗin mata.
A'a malam, abin ne ai, amin ya hayya ya qayyum. Malam, a wannan makon akwai wani maudu'i da muka ɗauko wanda ba sabo bane ba, amma kuma abin yanzu kamar ya ƙara cin tura.
Subhanallah.
Kuma da an fi sanin shi ga waɗansu mutane, amma kuma yanzu sai abin ya shigo kowa ma yana yi.
Ya zama wutar daji kenan.
Ba wani abu bane ba malam wannan illa shiga malamai.
Bokaye.
Eh, wasu sukan ce bokaye, wasu sukan ce malamai.
Ai kawai ce ne mun bokaye.
To wataƙila idan mun shiga shirin malam zaka bambance mana.
Insha Allah.
A yanzu malam zaka ga wai abin da yake faruwa, wai har 'yan mata ma suna shiga malamai.
Subhanallah.
A binciken dai da na ɗanyi na gano cewar ina ji ana cewa bincike ya tabbatar da cewar mutane kashi uku su ne suka fi shiga malaman nan. A da kenan.
Na fi so ki ce bokaye.
To malam ya ce in ce bokaye. To malam, bokaye. Ai umarni malam ya bayar.
An ce malam kuma an ce malamai, kin ga sai ayi mun da baibayi.
Oh a malam, ba irin ku ba ai.
To ai kwana ce bokayen a rarrabe wai.
Oh to bokaye.
Kin san abin da MD yake faɗa kenan a baje haja, ya ce a rarrabe tsakanin tsakuwa da Eh.
Aya ba? Haka. To malam, zaka ga yanzu da ana cewa mata 'yan siyasa da 'yan kasuwa su ne suka fi shiga irin wannan yanayi.
Na
To amma yau malam zaka ga wai har 'yan mata, ni abin da aka gaya mun kuma na gani sai ya ɗaure mun kai, dan da aka gaya mun ban yadda ba.
Subhanallah.
Sai ya zama na gani da ido na wai har 'yan mata suna bin bokaye.
Subhanallah. Subhanallah.
Malam, farko mu fara bambance waye malami, waye boka.
Al'alimin rabbani kenan. Auliya ullahi da auliya shaitan. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kisan Malama Hafsa, idan aka ce kalmar al-muallim, wato a larabci shine kalma ce da take ɗauke da wanda ya san wani abu. Idan aka ce ilimi da ake cewa malamai, masana, duk wannan suna ne. Wani lokacin zaki ji wanda za su yi magana za su ce mun yi taɓin alli da masana addini, ba su ce malamai ba. Duk yayin suka faɗi wannan, malami wanda yake amsa sunan malami na Allah shi ne wanda yake bin Allah, yake bin shari'a ta manzon Allah sau da gaba, wanda yake nisanta haram, yake kusanto da halal, wanda baya saɓan Allah sai dai abin da ba za a rasa ba, amma baya kaba'ir.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ɗan adam
In an ce kaba'ir shine dukkan wani aikin wushi da tir da Allah wadai, sai dai abin da yake kuskure, wadan Allah rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Au akhtana.
To wannan shine malami mai tsoron Allah, mai bin dokoki na manzon Allah, mai nisanta haram, mai kusanta halal, mai nisanta dukkan wani abu da zai ja masa aikin wush ko tur ko Allah wadai ko ya ja masa fushin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ake kira da malami, al'alimin rabbani, malami na Allah, wanda duk bai sa wannan rigar ba, ko ya sa wannan rigar, amma sai zamto ɗabi'arsa, halayensa, mu'amalarsa, zamantakewarsa ta saba wannan, to ƙarya yake, ba alimin rabbani bane ba. Sai dai zamto auliya shaiɗan, yana cikin mabiya shaiɗan kenan. Idan aka yi magana akan ilimi, ilimin geography ilimi ne, ilimin biology ilimi ne, ilimin chemistry, physics, duk ilimi ne. Amma ƙololo ilimi shine ilimin sanin Allah. Da haka wanda duk ya san Allah, to ya gama a rayuwarsa. Idan mutum Allah ya bashi ilimi, kowane irin ilimi ne, ya aiwatar da ilimin a inda ya dace, a lokacin da ya dace, a ranar da ya dace, a inda ya dace, to wannan ko da ilimin boko yake karantarwa, wannan yana cikin al'alimin rabbani.
Abin da mutane kamata su gane, idan an ce malami, ba wai kalma bace da wasu mutane da aka cillo su a sama, waɗansu keɓantattun mutane. Kowanne mutum zai iya shiga matuƙar ya sa wannan rigar ta malinta. Inda ya je makaranta, ya koyi ilimi, ya koya da kyau, ya riƙe abin da aka mai bidabt, ya riƙe sosai, kuma yana aiki da abin, yana bin abin sawu da ƙafa, to wannan ya zama malami.
To, shi kuma ɗaya ɓangaren?
Ɗaya ɓangaren kuma, ana samun ɓangarori guda biyu. Wani jahilai guda biyu ne ko guda uku. Akwai jahili murakkabi, akwai basidi. Jahili murakkabi shine wanda bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Basidi shine wanda yake shi jahili ne kuma yadda shi jahili ne. To, yayin da Allah ya ba mutum ilimi, sai ya kasance ya ƙi yin aiki da ilimin ko da ya sani. To wannan ya shiga can layin kamar salil himari ya hamil asfara, kamar jaki ne da aka ɗora mai Bukari da Musulun. Yanzu jaki aka ɗora mai Bukari da Musulun, ba abin da zai iya yi da su. Duk inda Allah zai magana, Alƙur'ani yana yin magana da masu ilimi, amma yana zargin waɗanda kuma Allah ba su ilimin suka ƙi yin aiki da shi. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun.
wa tansawna
A ta'amuruna nasa bil birri, kwarin ga umarta mutane da abubuwa masu kyau, wa tansawna anfusakum, kumanta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, na karanta a cikin littafi, afala ta'qilu, mahaukata ne ku. Sai Allah ya kira su da mahaukata saboda manaqibut aqli, wato shi al-aqlu shine manaqibut taklif. Hankali shine abin da ake hukunta dan adam da shi. Wannan wanda suka sani kenan suka ƙi yin aiki da shi, ballantana kuma wanda bai sani ba. To wanda bai sani ba kuma, wannan shine min babi aula ya faɗa cikin musiba. Yayin da mutum Allah ya bashi ilimi, sai ya canza ilimin, sai ya zamto damfara, cuta, yaudara, ha'inci, cin amana, wannan shine sana'arsa. Wannan ilimin da shi za a yi mai linzami ya tafi jahannama. A wannan zamanin, musamman a ƙasar Hausa, kowa ya zama malami. Kowa ya zama mai ilimi. Duk wani mutum da zai iya quotation na wani abu, za a iya ɗaukar sa a bashi matsayin ilimi. Sannan sai zamto mutanen ba Allah suke nufa ba da al'amarin, kullum wani abu suke nema na duniya kawai su samu. Dan an ce ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa ko wani ɗan boko ko waye, daman shi harkarsa da yake bai alakanta da addini ba, sai dai abin da zai yi na gaskiya da riƙon amana, a nan addinin sa zai masa tasiri. Amma kai da kawo kujera ta annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya ce al'ulama Warasatul anbiya, ko maza Allah ya faɗa.
warathatul anbiya.
Sannan Allah ya ce innama yakhshallaha min ibadi al'ulama.
min ibadihi
Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Innama yatadhakkaru ulul albab. Fa'tabiru ya ulul absar. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yasma'un. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yaqilun. Inna fi zalika la'ayatin likulli sabarin shakur. Afala tasma'un? Afala yatadabbarun? Allah yana ta magana da masu hankali. To sai Allah ya ba da misalin kafirai. Yace mutumin da ya ilimi ya zama boka, yake cutar mutane, yake yin guru da laya, abubuwa, yana cutar mutane, yake yin abubuwa na laifi. To shi wannan sai Allah ya ba da misalin sa da misalin kafirai. Sannan misalin sa kamar misalin wata dabba ce. Da Allah ta zai ba da misalin su sai ce wa mathalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Sai Allah ya ce summun bukmun umyun fa hum la yaqilun.
Haka.
Ya ce misalin waɗannan waɗanda shari'a ta zo musu suka yi fatali da ita, gaskiya ta zo suka watsar da ita, kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar mutum ne da yake magana ga wata dabba da ba ta jin komai sai sauti kawai da ƙurar muryar take ji. Sai Allah ya ce summun, kurame, bukmun, bai baye, umyun, makafi, fa hum la yaqiluna, kuma mahaukata.
Ta su kaɗai.
Mutumin da baya ji, baya magana, baya gani, mahaukaci kuma. Ana ayar kunan bala'i sun karya kansu.
Sosai.
Idan mutum ya yi amfani da wannan, ya zamto cutar mata, ya ƙi yin aiki da abin da Allah ya bashi, na farko a karan kansa kafin wanda suka je gunsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar alkiyama mutum uku su suke fara shiga jahannama.
To, uku.
Uku.
To,
Su ne three pillars da suke fara shiga. Batch na farko, masu mulki. Annabi ya ce duk mai mulkin da ya kasa yin adalci, za a zo da shi ranar alkiyama da sasari, adalcin sai kunce sa ko zalunci shi kulla shi wuta. Na biyu, ya ce sai waɗanda aka ba su ilimi suka ƙi yin aiki da ilimin. Na uku, sai masu kuɗi da aka ba su dukiya suka ƙi fitar da haƙƙin Allah. Ranar alkiyama za a zo da malami, za a zaro kayan cikinsa, za a sa wani abu yake juyawa kamar ya duru, kamar yadda ake Masar kwaila, yadda jaki nan ko doki yake. Mutum zai kalle shi ce, Ya mu'allim, araftuka fi duniya, anta alimun rabbani, na saka a duniya kai mutumin kirki ne, ina ganin ku ne kaza kaza." Sai ce, "Wallahi duk abin da nake ga muku nan ƙarya nake ga ko duk abin da nake ga muku wallahi ba na aikata shi." Yana gama wannan, sai Allah ya ce annar masu haka yau jahannama ce makoma.
Ga malami kenan.
Ga wanda ya sani ya taki. Kin san, Malama Hafsa, da yawa waɗanda suke harkar bokanci suna da awon malanta, wasu kuma suna da ilimin ma. Saboda idan kika kalli harkar, akwai siddabar a ciki.
Sosai malam. Dan da tambayar ma da zan maka kenan, ce to malam, wani lokacin zaka ga idan sun je suna cewa ai suna ganin fa'ida, ma'ana an ce musu su yi kaza su yi kaza ɗin nan, sai su ce ai da aka yi kaza din kuma sun samu
Eh, dama ai dole hakan ya kamata, dama hakan ya faru.
To malam, ta yaya?
Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna sam'a wa aktharuhum kadhib. Boka wanda yake amfani da ruhani ko malami wanda yake amfani da aljanu, idan Allah ya yi bajeti aka ce MD yan uwa na zai sake mota, zai sai GLK ko zai sai Bugatti ko Ferrari, zai koma umara shi da iyalinsa, za a yi kaza, za a yi kaza, aka yi bajeti, sai shedanu, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, sai zai sama. Sai a ce dan uwa na zai sake mota.
Za su ji.
Za su, ai mala'iku suna tattauna, ai tanazzala yulquna sam'a, ai suna jiwa. Sai su ce dan uwa ne zai sake mota, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Da haka me abun mamaki dan an gaya ma abin da dama Allah ya riga ya gama shi?
Wato ɗaya daga cikin hanyar su kenan.
Ai wannan ita ce kololu hanyar su. Idan wannan ya taka wannan, wannan ya taka, suka je sama, sai su ce dan uwa na zai je umara, dan uwa na zai kaza, dan uwa na zai kaza, dan uwa sun Allah ya sanar da Mala'iku da musana wannan.
Su Allah ya sanar da su. su kuma sun taka sun je.
Sai a ce to yanzu ya za a yi? To ba za su iya tura kaddara ba, abin da Allah ya tabbatar da MD dole sai ya faru. To shine fa za a fita mutum jifa, rashin lafiya, waye kaza. Wani lokacin kawai mutum ya kyamara ya siyo ta mai tsada ta 500,000, kawai ta ko kama da wuta. Sai kika abubuwa kawai suna, wani lokacin mutum ya hau sabuwar mota ta miliyoyi, kawai injin ya buga. To duk irin waɗannan abubuwan, wani lokacin a gwada mutum tsakaninsa da iyalinsa, ku ta rigima da matarka, ka kasa gane mai matsala. Wani lokacin kawai a ce a yi matsalar sa ɗansa kawai a waɗansa kaza.
Malam, a gurguje. Ko da katse ka ba.
Idan suka sato wannan Sai su zo su faɗa wa shaidanu.
To.
A shaidanin sai su zo su gaya wa boka. Amma ka'ida za su ce wa bokan dole sai kai kaza, za ka daina sallah azhar ko la'asar ko magariba ko isha, ko za ka ke shan jini, ko za ka ke neman namiji dan uwanka. Dole sai sun bashi wani abu da zai ke saba Allah. Shi kuma akan wannan buƙata ya yadda. Shine Allah subhanahu wataala ya ce za su zo ranar alkiyama, sun yarjejeniya, su sun ba su sa'a da abubuwa, su kuma sun saba wa Allah. Wa balagana ajnal allazi ajjalta lana, qala an-nar masawakum. Sai su ce mun zo, yan siyasa sun zo gunku, ko masu kuɗi sun zo gunku, ko yan kasuwa ko ma'aikata sun zo gunku, mun ba ku sa'a, wane ya danna su, wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yana yin duk abubuwa kaza kaza, amma mai kaza, eh, mu ma mun ba ku kuɗi, mun muku kaza, mun yarjejeniya, balagana ajalal allazi ajalta. Sai Allah ya ce annar masawakum, yau duk ku biyun jahannama ce.
To.
Sannan inda zaki kalli wani abu guda ɗaya, bokan nan da ya je ya tare a ɗaki, wani lokacin zaka ga in ka je gun kare gunsa, zaka ga rigar ka ta fita sa, motar ka ta fita shi. Kuma bokan nan ba in ka je gunsa, saboda ka gane ƙarya ne, duk abin da zai maka sai ka ɗau kuɗi ka bashi.
Wallahi malam, abin da ni ma yake ɗaure min kai.
Idan yana yin arzikin yau kansa, me yasa yake wahalar da kansa?
Wannan ita ce kyakkyawar tambayar da ni kaina nake ta yawan yi wa mutane.
In tad'uhum La yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Haka ne. Haka.
In kun kiraye su ma ba su ji ba, in sun ji ma ba su yi amsa muku ba, in sun amsa muku ma ba su yi amfani da ku komai ba.
A ranar alkiyama za ku tsine ne a tsakaninku. Ka tsine bokan, ya tsine maka. Boka, kai ka cuce ni, ka sa ni gashi yau ka halaka da ni, tsinan ne, la'anan ne. Sai kai la'anan ne, ba ku kuke kama kuɗaɗe ba, kuke ɗaure mana baya, muke yin abubuwa kaza kaza. Duk wannan za su yi. A ranar Ubangiji zai ba su labari. Wannan farko kenan. Wanda ya je gidan boka, abin da yake nufi da boka shine wanda yake ba da labarin abin da yake gaibu. Akwai almunajjim, mai amfani da taurari. Akwai kahin, boka. Akwai raml, mai amfani da yashi. Akwai wannan duk da mai amfani da ƙasa. To amma dukkaninsu duk bokaye ne. Shi mai amfani da taurari zai ce za ka je gunsa, zai ce ma tauraron yanzu misali a ce za ku tafi tare, za mu tafi, a ce yanzu MD ya biya mana umara, za mu tafi.
Allah ya amsa.
Allah ya amsa. Idan da a ce misali akwai wani wanda yake da irin wannan aƙida a cikin musu, a ce ai tauraron kanalan Nura bai kama da na Hafsa ba. Da aka ku tafi tare. Shi kuma tauraron nan an sa shi abubuwa guda uku ne. Na farko, jifan shidanu. Na biyu, yi wa ado sama. Ya mata ado. Na uku kuma, in mutum ya bata ya gane hanya. Allah ya ce wa laqad zayyana sama ad-dunya bi masabiha. An mata fitilu, sai aka ce kin ga an sanya ta tayi ado. Na farko kenan, waje annaha rujuman lishayatin, kin ga jifa kenan.
Jifa.
Sannan wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
Haka.
Kin gane? Ki ya kuri, saboda ni malamin tauhidi ne.
A'a malam, ai haka yake so waje ana ta buɗe karatun.
Shi tauraro a ka'idar Laraba in suka bata bin shi suke su koma. Yanzu kamar ina son zo nan station ɗin nan na MD na ɗan Kwarano. Idan na bata a Sharaɗa, tauraro kawai zan biya kawo hannun gurin.
In ka san ilimin.
Eh, haka, eh, in ka san ilimin sa haka Allah yi. To da yawan su masu wannan batattu ne. Kuma suna zuwa su je a musu burji. Zaka je a buga maka a ce wani zai zama kaza, zai zama kaza. Sai a ce to amma ba za a iya tura kaddara Allah ba. Sai a ce to a dora mai rashin lafiya, a haɗa shi rigima da matarsa. Eh, kaza. Wani lokacin takardunsa da most important abubuwa kawai sai a tura aljanu su ɗaya masa. Wani lokacin mutum zai kamar yanzu da bikin program nan, wani yana jin haushi, kawai zai turo, sai a zo a lalata program ɗin, sai ya ki. Kaga an yi komai, an yi editing, an yi komai, amma program ɗin sai ya ki, sai ya zama scrap kawai sai ya ƙi. To duk wannan aikin suna yi. Wani lokacin su sa mutum kasala, su hana mutum ibada. To wanda duk ya je wajen boka, Malama Hafsa, sai bokan ya gaya mai wani abu, sai ya ce wa bokan ƙarya kake. Wannan zai kwana 40 yana sallah ba karɓar sallarsa ba.
Dole ya ƙaryata shi.
Wanda ya ce ƙarya yake. Idan kuma mutum ya je wajen boka ya gaskata bokan, to faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wannan duk abin da ya musulunci sai ya saki ya rushe komai. Akwai wani lokacin da na taɓa tattauna da wani boka. Muka taɓa ritsa shi cewa wallahi wa Nura tare muka yi makaranta allo. Kin san da yake na yi makaranta allo wajen shekara ta 20 a makaranta allo. So duk irin wannan abubuwan ƙarya ne, duk na san su. Malama Hafsa, da yayin da muka yi irin waɗannan abubuwan, akwai abin da na san yanzu idan da zan yi rubutun sha, akwai abin da in ne miki, wallahi duk inda kika maza za su dinga miki inda kika san kin ga yadda kuraje suke bin siga, duk inda kika yi namiji sai ya biki. Kuma suratul Shamsu ce wata kawai wani abu ake.
Kai malam fa ba bayarwa yake yi ba, dan malam na tabbatar za ka sha waya akan wannan.
To ai ba ai ina gaya musu
Malam baya bayarwa, amma in kuka je ta kai na wata kila.
Ai wannan duk dabara ce. Idan kika je ruwa na rafi, kin san badu?
Na san bado, malam.
Kin san dimin rafi shi ba a cikin rafi yake ba, akwai wani abu za ki gani wani fari akan wannan, kin gane shi?
Akan bado ɗin?
A akan ruwa za ki ga wani farin abu akan ruwa.
Ai, da ke malam muna ɗan gefen
To akwai wani abu a farin ruwa ana ce mai abin kwado ake ce mai su ko something like that suke gaya masa. Za ki gan shi dan fari yana fitowa a ciki, a tsakiyar ruwa za ki ga yawanci suna fitowa. Za ki ga su kamar bado bado haka suna fitowa. Ina jin ko something kwado ake ce masa. Akwai wani abu da suke alakanta da shi, babu shi yake faɗa. To abin yana da kamar ɗan danko. To idan boka ya shahara, sai ya samu sabon ƙwarya, sai a goge ta, a sa irin safifan a goge ta ta tas. To sai ya ɗauko wannan abu. Ya ɗauko wannan abun, sai ya rawul ɗinsa ɗaya, ya rawul ɗinsa biyu, ya rawul ɗinsa uku, sai ya kamar rawul bakwai. Sai ya ɗauki ƙwarya, sai ya je ya sa ta a rana, sai ta bushe. In ya zo, mace ta zo gidansa ko waye, tana zuwa, "Boka na zo," kakki faɗa. Ya mashi sai ce, "Cire rigarki." Sai ta dam, sai ce, "Ke ni ba ɗan iska bane ba, ba kuma neman mata nake ba. An ce ki cire rigarki ko an gaya miki na kamar." Sai ta cire rigarta, wata daga ita sai bare zai, wata bare zai ma ta cire. To da mun ƙwarya ya cika ta da ruwa. Ke da kike harkar kamara, Kin san wani lokacin kamera in ba edit ake ba tana ɗaukan, ai yanzu kamera duk abin da yake jikina da shi take ɗauka.
Haka.
To ƙwarai in za ta ɗauko hotonka, sai ta ɗauko da rawul ɗin nan, sai ga kamar an sa igiya an ɗaure ka. Sai aka ce me, sai ki ce kalli jikinki, me kika gani a cikin ƙwarya yanda ta ɗauki hoton? Sai kika kamar an sa, tunda ya damu ya mata rawul 1, round 2, round 3, sai kika kamar an sa igiya an naɗe ki. Ce gani ne kamar an sa igiya, ce daman na ga miki ba su baki ba, ai sun ɗaure ki, ba ke ba duke da arziki kun yi sallama. Shi sai kika duk plaza ki ta durƙushe, shi sai kika ga mijinki yana miki wulakanci, an riga an gama da ki.
An damfare ta.
Eh, yanzu ya za a yi? To idan bokan mai ma tausayi ne, shine wanda zai ɗauko tarkacen abubuwa ya bata ya karɓi kuɗi. Wannan ma mai tausayi ne. Idan kuma ɗan wuta ne, la'ananne ne, to ma wani ma sai ya fasikanci da ita. Wata da ta turo min wata irin tambaya, tana kuka, sunan Allah aka rubuta, aka rubuta Muhammadin Rasulullah. Sai aka ce ta sa a cikin al'aurata takarda. Na rantse da girman Allah, Malama Hafsa, idan muka gama program ɗin ina ga zan turo miki wasu ta take gani. Da ta sa a al'aurata sai da ya kwana, da ya kwana sai ta ciro takardar, sannan sai ta yanke faratan ta kumbarta, sai aka haɗa takardar nan, sai aka ƙona da farcenta, sai ba ta wani garin magani ya barbaɗa, ya ce ki barbaɗa mijinki. Ce wallahi in dai mijinki zai iya tsalle ya taɓo sama, to za ki iya mai doka ya tsallake ta.
Ya zama mijin ta ce.
Ai kafin ta ce ni wannan, to abin sai ya zo yana damunta. Wato abin da ya ban mamaki, yanda ta kasa kallon daraja ta Muhammadu Rasulullah.
Shi ne.
Wallahi babu wani abu da yake wani lokacin ko sallah nake a masallaci, in dai ni ne limami, an taɓa tambaya ta abin da na fi damuwa na karanta, wallazi arsala rasulahu bil huda laqad sadaqa Allah, shafin nan na suratul Muhammad. Wato ko ina so in ji an ce Muhammadur Rasulullah wannan, amma ta ɗauki sunan Muhammadur Rasulullahi sa cikin al'aura dan biyan bukatarta.
Malam, dama a wannan gabatin da an zo nan a gurguje, ina so in ce maka malam, wai me yake jawowa mata, yara, manya, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da duk ma wanda yake zuwa gurin boka? Na farko me yake jawo wannan abu?
Hubbud duniya wa karahiyatul maut.
Shikenan.
San duniya da mutum baya so ya mutu.
To amma malam, ai wasu ba san duniyar ba ne, kamar ƙyashi ne da hassada. Wani yana da shi, to ai mutuwar kasko in yi ba zan samu ba.
Ai to abin da yasa, ai annabi cewa yayi, wato ku tuna me yanke jin daɗi, aktharu dhikra hadama ladhati, kuke yawaita tuna me yanke jin daɗi.
Mutuwa kenan.
Ai idan ɗan adam yana tunanin mutuwa ma duk ba zai wannan abu ba. Dole zai koma wancan gida, ko dai hubbu duniya dan yana neman wani abu a duniya, ko karahiyatul maut, wani ya zama kaza, dole sai dai ai mutuwar kasko.
Malam, wata shawara zaka ba wa al'umma game da wannan mummunar ɗabi'a, musamman yanzu da abin ya fantsama ya ma bar kan manya ya dawo? Malam, abin da ya sa ka ji ina ta jaddada wannan abin na 'yan mata, ni abin ya taɓa ni. Kuma majority wai suna tafiya ne, malam, ta ga wannan tana son shi, ƙila ya ce baya son ta, to ya za a jawo hankalinsa a dawo mata da shi ya aure ta? Ko kuma a suna samun saɓani da saurayinta, ya za ta mallake? Wai tun ma fa bata aure shi ba, wai ta mallake shi.
Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari. Annabi yake cewa qaddarallahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati bi 50 alf sana wa kana arshu alma. Wannan program din da nake da shekara 50,000, sai da Allah ya rubuta ya ce Nura Sale Jajaye da Hafsa Muhammad Thani za su je gidan TV na Malam Ibrahim Isaac dan Uwarno. Isaac Ibrahim za su je za su yi program kaza rana kaza da minti kaza. Adadin program kaza za su yi a rayuwarsu. Gidan TV zai kai kololuwa, zai zama duk duniya ana maganarsa. Allah ya riga ya gama budget. Da haka ko dan adam ya yadda. In dan adam ya je gidan boka ya samu wani abu, dama bai je ba.
Zai samu.
Amma tun da yawa Allah haka kuma sai Allah mai hukuma. Kuma da dahuwa da suya duk labarin wuta suke ji, wanda ya ganta tsirara shi ne gashi. Duk abin da ka ba hanya Allah ba ka same shi, da shi Allah yake ma hukuma. Idan kin auri miji, kin mai asiri dan kina son shi, kin je gidan boka, to da wannan mijin za a yi miki azaba. Kullu ma laysa lillah wa akhiruhu inna lillah.
Shikenan.
Duk abin da aka ce babu Allah a ciki, to ƙarshen ta sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani aboki na yana cewa shi ba abin da ya tsana wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah inna lillahi baya san ta. A lokacin da ya faɗi kalmar sai na kasa ganewa. Babur ɗinsa ya zo ya ajiye, sai ya ce mun, kin san yanzu babur ya tsada wajen miliyan 1 da wani abu. Sai ya ce mun, malam, waye za a samu mun yi mun gadi?
Sai na ce ka bari, ka bar shi ba kuma ne. Ya ce a ni ba na son wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah din.
Me kenan?
Sai ya samu shakku a zuciyata. Sai bayan mun shiga gida muna cin abinci da shi, na ce da kai wata magana fata da ni. Sai ce shi baya so a zo ake cewa ga irin ta nan. Duk lokacin da kai ana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ce to al'amari ya lalace.
To ta faru haka.
Eh, al'amari ko me, ko an mutu, ko an yi accident, ko wani abu ko kaji mutum ya ce inna lillahi.
Wani dai abu mara daɗi.
Shi isa kalma guda biyu, in dai mutum ya faɗe ta da gaske yake. In dai kika ji mutum ya ce malama Hafsa, yau na ga bala'i, to wallahi da gaske yake.
Bala'i
Wani ɗan adam baya faɗa wannan kalmar da wasa. In kika ji mutum ya ce ka yau na ga bala'i, to wallahi da gaske yake. To kullu ma laysa lillah, kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya raba ya ba dan adam, to dan adam ba zai tsallake shi ba. Wani mawaki yana cewa wai irin rabo ya tsago da kai kuma abu da rabu To haka kaida take.
Rabbi ne ya ce sai da kai.
In sai da kai din sai da kai.
Wato malam, sai aka tuna da waccan ayoyin.
Eh, to ai saboda ayoyin Alqur'ani, wannan abin da yake faɗa kaman ayoyi ne na hadisi da manzon Allah.
Ma asabaka lam yakun yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun yusibaka.
Yawa. Wannan haka ka'ida take. Da aka su sani duk wacce ta je gidan boka, wanda ya je gidan boka ya nemi wani abu, da bai je ba ma zai samu, amma rashin haƙuri, Allah ya ce wa kana insana ajula, shi ne ya ja masa wannan bala'i.
Gaggawa kenan. To Allah ya sa mu dace. Wannan malam maudu'i ne mai matuƙar faɗi wanda ina tunanin za mu shafe makonni 3 ma ya zama lallai mu iya gama shi ba, amma haka za mu taƙaice shi.
Aikin san yanzu a nan gurin ban kawo ban kawo mai ilimin taurari, ban kawo mai bugun ƙasa ba, ban kawo mai tarbi ba, kada masu buɗe Alƙur'ani. Wai kawai mutum ya karya, wai kana zuwa kawai sai ya ce malama su sai buɗe. In aka ce wa qala fir'auna, ya ce to kaga fir'auna.
Allah ya sa mu dace.
Sa'a.
To Allah ya kyauta. Amma dai yana da kyau mu gane cewar malami daban, boka daban. Idan kin je gurin mutum kin ji yana miki waɗansu sumbatu da waɗansu kawo kawo ko malam, to ki sa alamar tambaya.
Wai yawo bar, yawo bar.
Ko ni
Ko wata mata wai ta je wajen wani wuri, wai yawo bar, yawo bar, inna ma anta uznanu wa sadar wa sa'iruka hadar nadar. Nace da yake tambayi fasaran ma.
Wataƙila ma bai sani ba.
Ai ba bai ma sanin ba.
Allah ya rufa asiri. To Allah ya sa mu dace.
Abubuwa ne aka bai lazimi na aljanu, kuma ƙarshe hauka cewa suke.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Wallahi dai babu mafita a wannan bibiyar malaman da kuke yi. Kuma su kansu yana da kyau su ji tsoron Allah su dawo kan hanya. Dukkanin wani abu da muke nema, addinin Musulunci ya bamu. Idan wani abu ne ya dame ki, akwai mafita addini. Idan wani abu kike nema, shi ma akwai mafita addini. Mu yi ƙoƙari dukkanin abin da za mu yi mu koma ga Allah. Wannan shine malam babbar mafita.
Malama Hafsa, da a cikin 'yan sakanda dan adam zai gano wani abu.
In Allah ya yarda.
Tun yana digon mani ya koma jini, ya koma tsoka, aka halicce shi, yayi rarrafe, ya koyi tata ta yi tafiya, ya je ya gama jami'a. Na taɓa musu wani kushe, na ce a jami'a waye baka sa'a, waye yake tafiya da kai, waye yake dawo da kai, waye yake baka dama kake ci? Duk Allah ya ma wani aiki, amma arziki ya kasa yi maka. Duk Allah ya miki wani abu.
Allah ya gama programming komai naka.
Eh, Allah ya miki wani abu, amma saurayi ne za a kasa baki. Jahilci.
Allah ya kyauta. A yanzu lokaci ne da za mu leƙa shafinmu na zumuntar mu a yau, a inda za mu taɓa alli da ku musamman a kan waɗansu batutuwa da suke jan hankali a shafukan sada zumunta. A idan ba ku manta ba, a wancan karan mun kwana akan waɗansu batutuwa malam. Na farko abin dariya ne, na biyun kuma ka ce za ka yi fashin baki a kai.
A sosai ma kuwa.
Na farko malam, mun yi magana akan wadda ɗanta ya kawo mata aikin makaranta, homework kenan, kuma na Larabci ne, na Islamiyya ne.
Taufa.
Da ta duba ta gani, ko da ke bari karanta yadda abin yake. Ta ce my son brought, da Turanci ta yi. My son brought his homework from Islamiyya and it was all in Arabic. He asked his mom to help him. She knew she couldn't do it, but claimed she was busy in the kitchen and that she shouldn't bring it, and that he should bring it to me. Thank God I heard her from the room. I quickly jumped into bed, covered myself, and started shaking before he came in.
Yayi daidai.
High fever.
Yayi daidai.
Your guy went back to his mom to tell her that I was sick. She rushed to the room to check up on me. We looked at each other and started laughing. Wato, malam, abin da ya faru, saboda masu kallon mu wataƙila wasu ba su da buƙatar turancin. Ɗansu ne ya kawo, ɗanta ne ya kawo aikin makaranta, kuma duk da Larabci aka yi, tana kicin.
Sai ta yi pretending as an aiki mata yawa.
Ta shiga
Sai ta ce eh, ta je ya je baban shi ya nuna mishi.
Shi
Ko kuma unfortunately shi ma baban Ba islamiyya, sai ya tsalle ya koma kan gado ya fara shaking irin zazzaɓi, alamun zazzaɓi din.
ya tsalle.
Ya daidai, malam. To malam, me yasa ya daidai? Bai fa iya ba shi ma.
Eh, wato abin da yake faruwa shine, Malama Hafsa, da yadda bai iya ba ma, ai Allah ya rufa mai asiri. Da ya je yawa yaron aikin, an zana mai kan jaki. Wato a taƙaice, abin da zamu koya a cikin darasin wannan darasin shine yana da kyau da uwa da uba koya ne a dan taba ilimin addini. Saboda abin da Malama Hafsa ta karanta da Turanci shine yaro ya zo da aiki, babu ta tafi kicin, shi kuma baban ya yi tsalle ya faɗa kan gado yana ya yi Pretend bai da lafiya don yana ji tsoro.
Pretending ba shi da lafiya.
Wato shi ilimin addini, abin da mutane suka kasa ganewa, ba sai kowa ya zama malami ba, amma akalla ba a ƙasar ba mutum ya samu wanda zai iya bautar Allah.
Basics dai abubuwa.
Wani abokinmu na sha fama da shi akan lokacin ya dinga dan zuwa islamiyya yana dan yin karatu. Na ce maka abu na sai ce shi ba wata islamiyya tun da ya yi tare muka yi jami'a. Sai ya rashin sa ya je auro yarinya yar boko kuma yan addini irin kuke na Malama Hafsa.
A'a malam, ai.
Wallahi yarinyar na kawai sai ta je ta ɗauko Halin Masail. Wannan suna zaune a falo, ya ce biya mata. Ha ba sai ya hukanta, baki da hankali, mutum ba dama ya dawo gida.
Ba za a bar shi ya huta ba. Wurin kunya.
Sai ya fice.
An ji kunya.
Yana zuwa ya zo ya same ni a masallaci, ina masallacin Darul Hadis na Murgaye Dr. Ahmad, ya ce mun Nura an yanka ta tashi. Nace bata yanku ba. Ya ce billahi lazi wannan ta yanku. Amma nace me faru? Ya ce mata ta ce ta ɗauko kitabu babu sahu a cikin wai babu sahu a cikin Halal Masail ko wani Halal Masail, kaza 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 kaza. Nace ka ce baka iya ba? Ya ce a. Ce to Allah ya rufa maka asiri.
Ka san malam akwai kwabarin yan uwa maza.
Eh, nace Allah ya rufa maka asiri. Ya ce mutum yanzu ya zai? Nace the hard way, the old way. Nace ko dai ka koya, ka koya mata, ko kuma ta gane kai jarka ne, daga ranar kimanka da darajar ka ta zube. Ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce abin da ya kamata ka gane. Ya ce eh, ta ce min sahu. Na ce to sai dai ka zauna a masallaci ka wuni ka koya, ka je ka koya mata, tunda farkon babi ne, ko da layi biyar ko bakwai ka riƙe, in ya so sai ka ringa ana dora maka, kana dora mata. Sai ce to yanzu ina zan samu littafin? Na ce mai masallacin Sheikh Jafar, kana zuwa ga sanan ka ce a baka al masal. Ya je so sai ce biya mun. Na ce a to nan ne baka isa ba. Saboda me? Na ce sau nawa ina fama da kai. To yanzu ya za a yi? Na ce in dai kana so in biya maka littafin nan, sai dai ka so min balangu da wani lemo. Na faɗi sunansa saboda ba zan musu talla ba, su Sannan ka samun kati a waya.
Gaskiya gaskiya. Allah malam.
Sai kawai da ya ce kai wani ka ce, ce billahi lazi sai kai haka. Haka ya je so balangun nan, ya siyo mun wannan lemon mai tsada, ya zo ya samun kati na 500. Haka ya zauna a masallacin na ranar da ya kasuwa bata je ba.
Subhanallah.
Ya zauna ya dinga yi.
Maran ta kwanto aiki. Da maza da ba sa son gazawa. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa ma yana da ƙoƙarin ya ƙoƙari da ya je iya. Ya ce malam, ka san ya aka koyo? Ina zuwa da yake yarinya mai tarbiyya ce ne shiga gida kawai ta tsona ya ta tsona ta ce mai dan Allah ka haƙuri yaya. Yanzu na fusata ka wajen ƙarfe 10 kafin ka fita. Na bata maka rai, ban ji daɗi wa mijina ya fita da damuwa ba. Da na san karatun zai daga. Ya ce a ba komai. I was so busy ne a lokacin. Akwai littafin.
Ta ji ƴan maza.
Ya ta ɗauko ya ɗora kafa ɗaya kan haka.
Da kyau.
Sai ta ce kitabu, sai ya ce littafin in aka ce asabu wai ya zama
Allah ya ba ta da
da har da wani aka ce sahu a Larabci yana nufin kaza kaza, amma a shari'a yana nufin kaza.
Ana
Ana zuwa inda iya inda ya gama, sai ya ce to ta tsaya iya nan gurin. Ya ce amma islamiyya zai sata. Ya ce kin ga saboda abubuwa sun manya. Ya ce ba kuma yayi, wallahi iya wannan ma Allah ya baka gidan aljanna. Wallahi yau bata gane ba, ni jahili ne. Ya ce Allah ya taimake ka. Na ce gama ka koma.
Shike dan Allah ya kyauta. To ya dai kamata a ce ko yaya dai ana zuwa ana halartar a majalisi na ilimi domin a ringa samun karuwa.
Mutane su daina cewa dole sai sun zama malamai. Ko yaya ne, at least mutum ya samu basic ɗin da ke faɗa. Shikenan ya riga.
Amma yanzu a ce ke babu shi babu abin dai akwai abin nan. Wannan a gurguje malama a malam ita kuma take cewa shekarar su kusan 3 kenan da aure. Amma a cikin shekaru 3 nan ta ce I see shege. Wancan malam satin wannan quotation nake yi.
Fassara mun.
Wato ta ga kamar mara kirki kenan. Ta ce me dalili? Ta ce ashe mazinaci ta aura.
Ai bismillah.
Zinar tashi ma da matan aure yake yi. Sun yi zina shi da wata matar aure. So abin har ya fita gun iyayenmu. Aka yi kes dai, ya ba da haƙuri ya ce ya daina.
Har da Alƙur'ani ya rantse akan cewa ba zai sake ba, kuma har duka na ya taɓa yi, nan ma ya ce ba zai sake ba, amma wallahi hankali na ya kasa kwanciya da shi. Kullum in ya fita gani nake yi kamar yana can yana cin amanata. Please a bani shawara.
Abin da ya sa yawanci idan an bi taɓa rawa abu ta biyu, abin da ya sa
Da ke dai malam, afuwan, ba mu da lokaci da yawa, a ɗan gurguje.
Abin da ya sa mafi yawanci wanda yake neman mata ba iya daina, ai na banza yake samu.
Kamar ya, malam?
To ai yanzu misali idan za ka yi aure, ka sai shinkafa buhu. Ka siyo taliyar yara da taliyar manya. Ka siyo madara, ka siyo waye, ka siyo waye. Dan sai yake ganin mace a banza. Kuma ita zina kusan kamar tsatso jini take bi. Inda mutum ya ɗabi'antu da ita, da wahala ya daina. Sannan abu na biyu, ya gane cewa matan nan da yake, wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce yana so ya zina, annabi ya ce zauna. Sabbai za su bai ce kana so idan baba kai ce a yaya ka fa, kanwa ka fa, ƴar ka fa, a mata ka bai ce. Ya ce to wancan kanwa wata ce, yaya wani, babu wani ce, mata wani ce. Ya ce to daga yau ya daina. Sai ya ce annabi ya mai addu'a. Sai annabi ya dafa kirjinsa. Sai ya ce Allahumma ghafir dhanbahu wa dahhir qalbahu wa hassin farjahu. Duk wanda ya dafa wannan ƙirjin sai wannan addu'a, Allah zai yi masa. In shine zai sai ce Allahumma ghafir dhanbi wa dahhir qalbi wa hassin farji. Abu na biyu, mata su ji tsoron Allah. You see shege ko she see shege, ba wannan ne abin kallo ba. Wani lokacin akwai deficiency. Ni yayin da mutum yana iya bin mace kuma ya auri mace ba jarumin mace ba, wacce take da kasala wajen kulawa da ɗa namiji, to kamar ta buɗe mai ƙofa ne kawai, support take masa. So in aka samu namiji yana irin wannan ɗabi'ar, matakai guda uku ake bi. Na farko, matakin ya rantse ko kai ya rantse ba shi ba ne abin kallo. Mataki na farko, za a ga me yake sa shi zina. Akwai waɗanda suna yin zina fa wallahi bukaye ne, kamar a darasin farko suke ba su cewa in dai kana neman matan aure, kai da talauci ku yi sallama. Sai aka kalli me yake sa shi. Idan mutum ya ɗabi'anta cewa zina ce za ta ba shi kuɗi, to ta ina zai iya daina? Sannan akwai me yin zina mai lasisi, akwai waɗanda kuma zinan suke a biya su, masu sugar mommy. To ta ina shi ma wannan zai iya daina? So sannan kuma akwai wanda kuma yana yin zinan ne saboda buƙatar sa ta fita ɗaya mace guda ɗaya. Ita kuma jarababbiya ce ta hana shi ƙara aure. Kamar wacce ta rubuto takarda. I'm sorry to say.
Aka Makallan.
Malam Hafsa, wannan ka'ida ce ta gaskiya. Yanda ke ganin mace akwai dakila, akwai harija, akwai karija, akwai mustawiya. Maza ma haka. Idan namiji ya zamto mabukaci ne, sai matarsa kuma ta babbake ta ce ba zai ƙara aure ba, ai dole ya bi mata. Ba matan aure ba, in akwai matan tattabaru ma zai bi su.
Wato in dai ne ma kawai a bashi yayi.
Idan duk an bi waɗannan matakan, an ga duk abin da yake ya ba wannan ɗaya daga ciki, sai a koma kuma yi masa addu'a, dan masifa ce. Amma wallahi azim, daga cikin dalilai da ke sa maza zina, akwai waɗanda da yawansu ita mace, I'm sorry to say, idan kuka rayu da mace shekara 1, 2, 3, 4, kuma take maka babu ka wani lokaci umarni ma za ta dinga baka tana matsawa, kuma daina ma sha'awar da kake. To amma yayin da kika bar shi aure wata, kullum ya zo gunki zai ke jin kamar amarya ciki. Wata ta rubuto takarda dab da za mu shigo cikin program nan, take cewa na hana mijina ya ƙara aure dan bana so, amma yanzu na fahimci wacce na hana shi aure suna fuskanci da ita.
An gudu ba tsira ba.
Ta bari da ƙazantar waje kwara ta cikin gidan.
Gaskiya ne.
Da raɗaɗin da ake cin amana ta a waje, kwara a bari. So amma idan kuma kawai rashin mutunci ne ya sa kansa, kawai dan iska ne a gari, so wannan bai kamata ki haɗa zuriya da shi ba. Ki ba shi kaidi ko ya daina ko kuma ki haƙura da shi. To amma mataki na farko, addu'a ki fara masa. Ki dafa kirjinsa ki ce Allahumma ghafir zambahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. In shine kuma ki ce ɗora hannunka kan ƙirji, ki ce Allahumma ghafir zambi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Sannan kuma da safe kafin ya ci komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana da aka magana akan Fatiha. Ta samu ruwan Zamzam, manzo Allah ya ce alma'u Zamzam liman shariba la, ta tawassuli da shi, ta ce Allah, Annabi Muhammad ne ya ce ruwan Zamzam duk niyyar da ka sha, Allah zan karanta masa Fatiha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sabon nan wa mai ka ruqya. Allah, abin da nake so kawai duk wata tsatsar zuciya ka yi masa.
Shikenan.
In ta bashi sha zai daina yi insha Allah.
To kun ga dai gashi malam ya ba da laƙani a kyauta ba tare da kun biya ba, da fatan Allah Ubangiji ya yaye wa dukkanin masu fama da wannan cuta, ko kuma mata Allah ya ƙara muku haƙuri da juriyar har Allah ya yaye musu ɗin, domin malam abin akwai ciwo.
Akwai damuwa.
Akwai ciwo. To amma Idan aka yi haƙuri, wata rana komai sai labari, kamar yadda malam ya kawo. To malam, a lokaci yana ta hararen mu, ba don mun so ba.
Na ga sauran 'yan sakanni ba.
To a gurguje za mu ba da maudu'anmu da za mu tashi ko za mu wayi gari da su a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Malam, wannan take cewa, "Assalamu alaikum malama, akan maganar aure, aure aure na mata. Ni dai na taɓa jin wai idan aka gama halittar mace ana ɗaga ta a cewa ke so, wai iya yawan mazan da suka ɗaga hannu iya yawan wanda mace za ta aura a rayuwarta."
Wai, ta zo mu ji ta.
Malam, mun haɗu wani makon idan Allah ya kai mu, sai a yi fashin baƙi akan wannan. Wannan kuma take cewa, don Allah ta yaya zaka faɗa wa mace ba ka santa in a simple manner ba tare da wulaƙanci ya shiga ba?
Wannan har kyauta sai ina ga kati masu ya turo mana.
Allah ma.
An a sosai sosai, Allah kawai tara mako mai zuwa.
To Allah ya kai mu.
Zai ci hanya mai sauƙi kuma mai daɗi ciki.
Kuma da a ce ba a santa.
Yi mana, kuma za ta gane ba a santa, kuma za ta haƙura, kuma za ta ci gaba da kyauta.
Malam, ba za a so ta mutu.
Ta cancanta sai a so ta, ba ta cancanta ba za a sa kuma mako mai zuwa.
Allah ya kai mu mako mai zuwa domin jin yadda za ta kaya akan waɗannan batutuwa da muka kwana a kansu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na rayuwar yau na wannan mako. A madadin dukkanin waɗanda suka yi tiritiri wajen ganin shirin ya zo gare ku, da malam da kullum yake kasancewa tare da mu ba tare da gajiyawa ba, malam, ai sallama da masu kallo.
Ai zan ba da amsa, zan baka amsa, zaka ga yadda ake wa mata. Ka san ni Na iya karanta littafi akan mata, akwai Rawdatul Muhibbin da Tarfa mama.
Da mata da maza. Kar ku ji komai, in malam ya ba su ni ma zan ba ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya sa mu dace. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Sa'ad dan uwa Rano da dukkanin yan uwa abokan aiki, ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa masalam.